A kasuwar cinikayya ta bana, Barcelona ta samu babbar damar ɗaukan shahararren ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ɗan wasa da yake bugawa Bayern Munich defensive midfielder, inda Bayern Munich ta sanar da shi cewa ba shi da gurbi a kakar wasa ta bana, don haka ya nemi team za su tura shi loan ko kuma su sai da shi. Idan sai da shi za su yi, za su sai da shi akan kuɗi kimanin 15 million euros zuwa 20 million euros, a cewar Fabrizio Romano. Inda Fabrizio Romano ya ƙara da cewa Barcelona su ne waɗanda suka cancanci su sai wannan ɗan wasa, duba da matsalar defensive midfielder da suke fama da shi tun tashin Sergio Busquets daga ƙungiyar ta Barcelona. Don haka Goretzka zai taimaka musu matuƙa a ƙungiyar. Sai nake tunanin cewa zuwan Goretzka fa zai taimaka wa Barcelona. Idan muka duba a wasa da Barcelona suka buga a wannan gasa ta La Liga, wasan su na farko da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, Barcelona sun yi amfani ne da waɗannan yara guda biyu da suka ɗauko daga feeder team, Marc Bernal da Marc Casado, waɗanda su suka buga wannan defensive midfielder ɗin, kuma sun yi ƙoƙari sosai, sun yi abin a zo a gani. So amma ba za su iya buga wannan season ɗin gaba ɗaya ba saboda ba su da experience, sannan kuma yara ne ƙanana, ba za su iya buga La Liga su buga Champions League ba. Don haka fa Barcelona sai ta nemi defensive midfielder in har tana so ta yi abin a zo a gani a gasar Champions League kuma su ɗauki La Liga. So ina ganin ya kamata su ɗauko Goretzka ko da loan ne, in ma ba za su saye shi ba. Amma idan suka saye shi ma su ne da riba, saboda har yanzu ɗan wasan yana ɗan shekara 29 ne, akwai sauran lokaci a gaban shi, sannan kuma ɗan wasa ne mai hazaƙa, yana da winning mentality, yana da experience sosai, zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ina ganin ya kamata su ɗauke shi. Amma ku menene ra'ayinku? Shin kuna ganin ya dace Barcelona ta ɗauko shi domin buga defensive midfielder a ƙungiyar taku ta Barcelona, ko kuma kuna ganin a bar waɗannan yaran guda biyu da kuma a Christensen da yake buga gurin? Christensen dai kun riga da kun san defender ne, a central defender ne, amma kuma yake buga wannan defensive midfielder, kuma yana yin abin da ya kamata a gurin, yana buga daidai gwargwado da ya zamu ce ko. So mu haɗu da ku a comment section. Shin Goretzka ya kamata a kawo ko a bar Christensen da waɗannan yaran? Faɗi ra'ayinka a comment section.